Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Girgiza kai baba yi, amma bai yi magana ba, sai dai a ƙasar ransa yana jin ba zai bari a hana masa 'ya'ya aure ba. Haka kawai Allah ya kawo mata miji, shine za a tsaya duban kalar fata ba wai kalar hali ba, to ba da shi za a yi wannan saken ba. Da gudu Hauwa ta shiga gida ta faɗa kan ummanta da take bakace masara. Tare ta ta yi, "Lafiya Hauwa? Zai wuce a cikin ƙannen ubanta ne wani ya koro ta, ai na ganta tana zance." Umman Kabir ta faɗa. Miƙewa ummanta ta yi, ta ja zani za ta yi ɗamara. Umman Kabir ta riƙe, "Kar ki ɗaga murya, ubanta na haƙiƙa zai ɗaga mata." Mai da zanin ta yi tana kallon Umman Kabir. "To yaya, shi me kawai ki zuba ido, ke Hauwa Kulu tashi ki shiga sabgar ki. Jibi Asiya fa za ta dawo, sai ku ci gaba da abotar ku, dama ku ba kwa biye wa kowa a gidan nan, su ma sauran in suka gani za su biyo ku. Tashi ta yi tsaye tana goge hawayenta. "To Umma." Wucewa Umman Kabir ta yi da kallo Umman Hauwa ta bi ta, amma ta rasa abin faɗa domin ba ta yi tunanin akwai ranar da za ta zo ta nuna musu za ta bi su da alkhairi ba, saboda abubuwan da suka aikata mata. Sai gashi ta tura musu aniyar su, amma dai Allah ya wadaran banzar zuciyar da suka yi a gidan nan. A ɓangaren gidan gwamna kuwa, Hajar ta kasa zaune ta kasa tsaye har sai da ta ga dawowar abbansu. Da kansa ya shigo ɓangaren Hajja, yana shiga falon ta fito, fuskarta ya kalla. "Uwar manya, ya na ga idanuwanki haka, waye ya saka ki kuka?" Ƙara fashewa ta yi da kuka. "Don Allah Abba, ka yi wa Mommy magana ta bar abin da take yi. Abba, shin ka san takardar da ka bayar a bawa saurayin Anti Zainab Mommy ta sauya? To Allah ya so yarinyar nan Salma ta yi tunani mai kyau, ta bata takardar bogi, Mommy ita ta ɗauka." "Haba Abba, ka san a takardar me aka rubuta? Ka kira Hajja ta nuna maka." Numfashi ya ja yana dafa kanta. "Ku kwantar da hankalinku, babu abin da zai hana Zainab aure a gidan nan. Ke ma Alhaji Ahmad ya zo ya same ni da maganar ɗansa Sadiq a kanki, amma ki kwantar da hankalinki, kowa lafiya zai zauna a gidan nan. Daga kai tai tana share hawayen fuskarta. "Maza je ki sabgarki yar albarka." "To Abba." Ta juya ta tafi tana waigensa. Ɗakin Hajja ya wuce, tana zaune da takardar a hannunta tana juya ta ya shigo. Har za ta ɓoye ya ce, "In ma kin ɓoye an faɗa mini menene a ciki, don haka a bani." Miƙa masa Hajja tai tana masa sannu da zuwa. Amsawa kawai ya ce mata Alhaji Ahmad ya zo da maganar Hajjar, yana nema wa ɗansa aurenta, amma ya ce kamar Hajiya Rukayya ta miki magana. Ita yi, ban ma maka ba ne saboda ina son abu komai a hankali. Ba matsala. Ya juya ya fita. Kasa kwanciya hankalin Hajja yayi har sai da ta ga gari ya waye ba tare da wata hayaniya ta tashi ba. Da safen ta je gaishe shi, yake ce mata akwai baƙi yau, ki shirya. "To ranka ya daɗe, Hajiya Rabi'a ma za su zo, na san nan da ɗan wani lokaci za ki gansu." "Babu matsala, Allah ya kawo su lafiya. Ka ce yanzu sun zama matan aure." Dariya yayi, "Sun zama tunda suka yi arba da sarakan ɗansu. Dama su ba abin duniya suke yi wa ba, to sun samu mai basu." Dariya ita ma ta yi, "Kai, Allah ya shirya mana zukata. To ai gara da suka nutsu, shi ma ya nutsu mai gida. Wannan kam yanzu alhamdulillah El Hadid ya samu lafiyar jiki da ta zuciya. To masha Allah, bari na je na fara shiri ko." "To Allah ya saka da alkhairi Hajja." Ba tare da ta yi magana ba ta fita, don ta san baƙin dai ba sa wuce maza. Wajejen 10 Zainab ta shiga ɓangaren Hajja. Har sama ta hau, bayan sun gaisa ta shafa ƙiya tana kallon gefe. "Ya aka yi Zainab?" Dama Hajja, matar Salman ce bata jin daɗi, shine wai ba zai iya faɗa miki ba, shine ya kira ni." Murmushi Hajjan ta yi, "Allah ya shirya babana, ki kira Dr. Aisha ki ce matar ɗanta ba lafiya ta lallaɓo." Dariya Zainab ta yi tana mai da wayarta aljihu, sannan ta ciro wani a ɗan kwalinta. "Hajji, ajiye mini wannan key ɗin, kar Mommy ta gani ta ƙwacen." Kallon tausayi Hajjan ta mata. "To." Zainab ta amsa tana sawa a loka. Ita kuma Zainab ta fita tana kiran dakta. A bakin hanya ta jira ta, ba jimawa sai ga ta, security sun rako ta har part ɗin Salma suka isa tare. Kulawa na wajen awa guda ta bawa Farida kafin ta tafi, ta ji sauƙi sosai. Ko Hajja bata nema ba ta wuce domin Juma'a ce, tana da aiki sosai, kuma lokacin ƙurarre ne. In kuma suka haɗu da Hajja to sai dai aiki ya faso dan ba su iya hira kaɗan ba. Zainab ma sai da ta ga ta ƙara yin lau sannan ta koma part ɗinsu.
Yayin da Salman ya zama ɗan kallo saboda yana motsi Zainab za ta harare shi, yayi magana ta ce za ta kira Mansur ta faɗa masa abin da yi wa ƙanwarsa. Daga baya ma fat ɗin Hanif ya gudu ya bar su. Hajiya Rabi'a ne suka iso. A yadda Hajja ta ga nutsuwar su, ba ƙaramin mamaki abin ya bata ba. Hajiya Mariya ce mai ce mata, "Wai me za a yi ne ake ta haɗo kanmu?" Murmushi Hajja ta yi, "Ke dai mu jira mu gani, kin san halin mutanen namu. Amma fa ko da daddare ne sai mun leƙa wa Hajiya saboda tun jiya take kira na." Dafe kai Hajiya Rabi'a ta yi, "Ashe fa yau kamun ɗanmu ko? To Allah ya kai mu daren, ko baki je mu ma je gobe kwa haɗu. Dan ban gane miki damar fita ba, duk da bamu san me zai faru ba." Haka ne Haji, Allah ya jishe mu alkhairi. Amin amin, suka amsa. A babban falon gwamna inda yake zama da manyan abokansa, yanzu hakan ma dai su ɗin ne, kuma har da Alhaji Abdullahi MS. Ba yadda ya iya, domin a tsarin Alhaji Mansur ba wanda ya isa ya lalata masa abotarsa, saboda shi ya ji ɗaukarsa har gida ma, kuma haka ya fito suka taho tare. Alhaji Yakubu ne kawai babu, amma Alhaji Kabir na zaune, sai ƙanin mai girma gwamna Alhaji Muhammad da mataimakin gwamna Alhaji Attahiru. Hira ake ana tsokanar juna. A nan Alhaji Mansur ke cewa, "Akwai wata a ƙasa fa, laktara ya ɗora mana wani nauyi, amma wannan sai gobe insha Allah. Duka wakilce ku a satin da ya wuce na yi duk abin da ya kamata. Abin da ya rage shine gobe mu ɗaura wa 'yar wajensa Mubina aure. Masha Allah, masha Allah suke faɗa, amma Alhaji Abdullahi ji yayi hankalinsa ya ɗugunzama. Kenan ita ma aure za ta yi ta bar 'yarsa kwararo? Anya ma kuwa Nabiha ta sani baya jin gaskiya ta sani. To wai me ke faruwa da shi? Maganar Alhaji Mansur ce ta katse shi. Iyayen yaron mutanen kirki ne, na sanar musu mu haɗu a wajen ɗaurin auren Ashraf, sai a ɗaura a nan, ko ba haka ba yayi? Cewar mataimakin gwamna. Ai gara dai duk mu aurar da su, ni ma jira nake Sabir ya dawo, auren zai yi don iyayensa tunda ƙannensa ba su kai munzali ba. Amma fa gaskiya a ra'ayina bana son ‘'ya'yana su tsaya bokon nan, ni aure nake so sai. Alhaji Tahir, ai haka abu ne mai kyau, mu kanmu ai a bayan rashin masu bamu shawara ne yasa muka ajiye ‘'ya'yan, wato iyaye mata. Kun ga da muna da iyaye mata, to fa wani abin da muke yi muna ganin daidai ne, to su za su gano akwai wanda ba daidai ba, cewar Alhaji Kabir. Murmushi gwamna yi, kun ganni da girma na ko? To jiya hoton Hajiya na tasa a gaba kamar ɗan yaro ina tambayar me yasa ta tafi ta bar ni. Dariya ƙaninsa yayi har da tafa hannu, ashe mun yi duro. Ni kuka ma na kama yi sai da matar gidan ta lallashe ni. Dariya sosai suka yi suna ci gaba da tattaunawa har lokacin sallah ya gabato. Duka suka tashi suka fito. Dama an gama haɗa motocin fita, don haka kamar yadda gwamna ya saba fita hakan suka fita. Wai yaya, me yasa ana ta faɗa wa Abba abin da Momi take yi, amma me yasa ya ƙi ɗaukan mataki? Ko dai abin da take faɗa hakan ne, ta gama da shi, ba yadda zai yi da ita, duk abin da za ta yi kuwa. Murmushi Hanif da ke ɗaura agogo yayi yana tsaye gaban madubi yana jin ta, amma bai mata magana ba har sai da ya gama abin da yake ya juyo. Ki kwantar da hankalinki, wani lokacin tashin hankali ko faɗa baya kawo maslaha a cikin rayuwar yau da gobe. Ke yarinya ce, ba za ki gane ba, amma ki zuba masa ido. Murmushi ta yi, kuma haka ne, na ga mahajja haka ta yi, a yi ta abin magana amma ta yi banza, sai rana guda ta warware wa mutum aiki. Dariya ya yi, kin gane ashe. To haƙuri da kau da kai abu ne mai wahala, amma abu ne mai daɗi. In ranka ya ɓaci ko ka yi fushi, to ka daure kar ka ɗau mataki, ka ɗan nutsu. Wani lokacin abin da kake tunani ko abin da kake gani ba shine ainihin abin da yake faruwa ba. Haka ne yaya, Allah ya kula mana da zuciyoyinmu. Amin Hajiya, ki kula da kanki, ni za mu bi Abba da Salma. Ya ce lalle lalle mu zo. To yaya, a dawo lafiya, ta faɗa tana fitowa a ɗakin zuciyarta fes. Ganin baƙi da ta yi a gidan ne ya bata mamaki. Ke Salma, me ake yi a gidan nan ne? Hannu Salma ta wara. Ina na sani Sebin. Duka Hajar ta ɗaka mata. Ni ce Sebin ɗin? Sosa wajen ta yi tana matsawa, aikin fi ƙarfin Sebin. Sai dai tin zagaye falon suka kama yi suna dariya. A Hajar, dama kina nan amma ba ziyara. Barin abin da take yi ta nufi Hajiya Mariya da take mata magana. Afuwa mama, wallahi fitar ce wani lokacin sai ta gagara, amma ki haƙuri, wani satin a wajen ki zan yi weekend. Alƙawari fa na yi mama. Dariya ta juya tana yi wa Salma kwalo. Har da ta yi, na ji, je ki, ni ma Abuja zan tafi. Ai kuma ki tambayi Hajja. Ba wata Hajja da za a tambaya, wa zai koma miki makarantar? Hajjan ta karɓi zancen tana tawowa ta bayan Hajiya Mariya. Buga ƙafa Salma ta yi, ni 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 ke me yarinya, dole komawa makaranta ranar Laraba. Girgiza kai ta yi, ba komai Hajja, in na gama na dawo sai na gunduri kowa. Ai kuwa sai dai ki Da namijinki ba mu ba. Hajiya Mariya ta faɗa. Muƙus Salma ta tana dariya kawai. Ku ce ku je bakin gate, akwai baƙuwa, ku taho da ita. To Hajja, suka faɗa a tare. Ringing ɗin wayar Samansar ne ya tashe ni a bacci. Kasa motsawa na yi saboda riƙon da ya yi min. Girgiza shi na yi sannan ya sassauta min. Ana kiran wayar ka. Lalubawa ya yi ya ɗauko. Kai ka ce baccin dare yake yi. Kai dalla malam, ka shirya? Abba fa jiran mu suke. Saurin buɗe idon sa ya dire shi kan agogo. Gani nan abokina, ya faɗa yana kashewa. Ya juya ya sauka a gadon da sauri. Madam, ashe fa ana kiran mu, na zo na kama bacci. Murmushi na, to ka yi sauri ka shirya yanzu insha Allahu masoyiya. Dariya ne, waɗannan sunaye nawa suna da yawa, amma zan tsaida maka guda nima, na faɗa a hankali ina kallon bayansa da ya shige toilet. Ni ma tashi na gyara inda muka kwanta, na kwashe kayan wajen, na saka komai a mazauninsa. A gurguje na haɗa masa tea. Ina tsaye na ji ƙamshin turarensa. Juyowa ne na kalle shi daga sama har ƙasa. Shadda ce mai sunan shadda a jikinsa wadda ta amshi hula da takalmin ƙafarsa, sai farin agogo. Gyas na masa da hannu. Masha Allah, gaskiya kayi kyau sosai. Allah ya daɗa sutura. Yau zaka sha kallo, Balaraban ustaz mai jallabiya ya zama cikakken Bahaushe. Dariya yana matsowa ya jawo ni jikinsa ya rungume ni. Samansar, kayan kafa. Juyo da ni yayi yana sumbatar bakina. Me zai samu kaya? Ai ƙarar su nuna alamar kwai mai ni a gida. A daina yawan taya ni kamar kayan gwanjo. Dariya sosai na saka saboda maganarsa ta bani dariya. To na ji, sake ni ka tafi. Tun ɗazu na ji wani alarm yana ta ƙara a ta bayan ƙofa. Saki na yana murmushi ya shafa fuskata. Kar ki damu. Gad ne suka shirya, alarm ɗinsu ne. Kai na ɗaga. Tom tarar da alkhairi, a dawo lafiya. Kai na ya dafa. Amin masoyiya. Ya yi gaba, na bi shi kawai da kallo har ya fita. Ɓangaren Mubina, wai da gaske aure zaki yi Mubina? Ni ba ko da yayan ne ya faɗa mini na ji shi ne kawai. Dariya Mubina ce tana duban antinta. I anti Umaima, shi yasa na zo ki ɗan gwada mini wasu abubuwan. Kin san mun ƙare rayuwar mu a gayu. Mu tsaya mun tuna wannan ranar ba. Murmushi ta yi, ai shi yasa na yi mamaki na ce me Mubina ta sani na zaman bayan kin zauna kin biye wancan ba kwaɓa ɗin. Ɗan girgiza kai Mubina ta yi. Na san zama da Nabiha ba abin da yake ƙare da ni, amma ba yadda zan yi saboda ina da uwa. Na san ko yaya ne wata rana sai ta nuna mini wani abu da nake yi ba daidai ba ne. Kallon ta anti Umaima ta yi. Wannan kuma ba laifin kowa ba ne, laifinmu ne mu duka har da abban naki. Ƙagowa ta ta kalle ta da alamar ban gane ba, amma kuma bata yi magana ba. Lallai laifinmu ne kuma na babanki ya fi yawa, domin a cikinmu kowa ya nuna ki dawo wajensa da zama, ya nuna ya fi so ki zauna kusa da shi. To tun da mahaifinki ne kuma ya ce ga abin da yake, ya za mu yi? Ke kuma baki taɓa koda tunanin bari in nemi wani dangin uwata ko na uba ba. Maimakon kina zuwa sai ke ma kika maƙale a waje ɗaya. Fashewa da kuka Mubina ta yi, wanda sai yau take ganin ya dace ta yi shi. Tasowa anti Umaima ta yi, ta dawo kusa da ita tana dafa ta. Ba kuka zaki yi ba Mubina, dama muddin aka ce miki babu uwa a rayuwar yaro to akwai tangarɗa, musamman ma ƴa mace. Kwantar da kanta ta yi kan ƙafarta. Anti, na so na dawo inda kuke to tun kafin na tafi Ingila. To kin san ni da Nabiya aka kai a lokacin cewa ne ba zan je ba, wajen ku zan dawo. Shine momin su ta ce na rabu da kowa a cikin ku na yi rayuwata ni kaɗai. Na biye ta zama da dangi, wahala kawai zan sha, kuma a zuwa aure da ni ban yi ilimi mai kyau namiji ya wulaƙanta ni, kuma in na dawo gare ku ba za ku kuma riƙe ni ba. Wai wannan shine halin Hausawa. Shi yasa ita da take Bahaushiyar bata mayar da 'ya'yan nata karuwai ko kuma ta yi watsi da danginta saboda mijinta yana da wasu 'yan tsirarin kuɗi. To ta yaya za a yi Allah ya bar ta ‘'Ya'yanta su auri mutanen kirki? Dama wasa take yi. Anti, ki bar maganar nan, bata mini rai take yi, amma dan Allah ki ɗan nuna mini ya zan yi. Allah ban san yadda zan yi da mijin. Kin san ni kallo ba yi nake ba. Dafa kanta ta yi. Kar ki damu, yaushe ne ɗaurin auren? Ɗan rufe ido ta yi. Ranar Asabar ne, Abba ya ce a haɗa da na Ashraf. To shikenan, kar ki damu, amma kin faɗa wa Nabiha? Ban faɗa mata ba, dan ina faɗa mata za ta kawo mini wani tasgado a cikin abin. Don haka sai bayan an ɗaura zan sanarwa kowa ma. To shikenan, Allah ya nuna mana. Na gode anti, yanzu me zan fara yi? Kunnenta ta kama. Ba kina da kuɗi ba? To ko sisi na ba zan kashe ba. Wayyo anti, sorry, ni ai sai dai na ƙara miki ma. Sakinta ta yi. Su maman Najma fa na nan tafa jibi. Ta ce wai za a yi miki auren marasa gata, ba sai an miki yadda ake wa kowace ɗiya. Hannuwa ta ɗaga. Yauwa mama. Dunkule mata kai ta yi.
Ki saurari zuwanta, za ki sha faɗa. Kai ta dukar tana matse baki. Ba komai anti, ai ni na jawo. Dariya ta yi, ba lalle ta yi faɗan ba kuma, tunda abin da take magana ya kamata a yi ne. Aka ce za a yi. Anti, ko za ta yi mini faɗa ban damu ba, tunda a cikin dangina za a kai ni ɗakin miji. Haka ne Mubina, Allah ya nuna mana zuwan nasu lafiya. Amin anti. Maiduguri kuwa tashin hankalin Na'ima ninka na baya yi, saboda ba yadda ba a yi ba da Innata Asma'u, amma ta ƙi sakin jiki da ita, har su baffan Inna Amina ta faɗawa, amma suka ce a rabu da ita, kar an samu an samo ta kuma a zo a rikita mata ƙwaƙwalwa bayan ba a san me ta fuskanta ba a rayuwarta. Da wannan shawarar ta yi amfani ta samu Na'ima ta kwantar mata da hankali akan ta barta za ta wuce ne don kanta. Ita dai Na'ima ta ji ta ne kawai, amma ita ta san ba ƙaramin abu ya mata ba. Duk yadda aka yi, bayan ga ire-iren su nan ta gani, ai ba sa mummunan fushi kuma ba sa riƙo, shi yasa ta yadda lalle Abba ya mata abu na ƙin mantawa. Ko da Baffa ya samu surukansa huɗu ya musu bayani tahowa Kano kuma ya sanar musu aiki babu matsala, sai ma abin da suka ga dama. Nan da nan yardar su ta ninka ta baya. Bayan sun gama magana sannan ya zauna da mutanen da ya aminta da su ya musu bayani dalla-dalla dangane da shugaban da zai bar musu amana. Sosai suka nuna masa ba zai samu matsala da su ba in Allah ya yarda. Su ma bayan su da maƙota da abokan arziki ya zauna ya musu bayanin abin da ya taso masa. Fatan alkhairi saka masa, suna nuna masa ba wata damuwa, ko me ya bari za a kula masa da shi a rayuwa. Waye ya ƙi ci gaba? Hankalin Baffa ya kwanta sosai. Cikin sati 2 ya samu biyan buƙata dukkan abin da ya saka a gaba. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.